Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Zainab mai agogo ke tare da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Zainaba ta haɗu da Rashida, wacce ta ce za ta taimaka mata. Nan suka kwashi kayan nata suka zuba a mota, sannan ta ja suka kama hanya. Muka ce Rashida ta ce, "Baki faɗa min sunanki ba." Ta ce, "Sunana Zainaba." Ita kuma ta ce, "Sunana Rashida, amma ana kirana da Rash, kuma ni ina Faculty of Science ne, shekara ta biyu kenan." Tunda suka kama hanyar ake ta faman kiran wayoyin Rashida har suka iso gidan. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A bayan makaranta jerin gidaje ne masu kyawu da tsari kamar estate, wanda ke da gate ɗaya. Nan ta nufa ta yi horn, mai gadi ya buɗe mata. Sai ta je daidai gida na ƙarshe, sannan ta ajiye motar inda wasu motoci biyu suke, da yake kowane gida akwai wurin ajiye motoci a gefe. Kayan suka kwasa zuwa barandar gidan, ta buɗe ƙofa suka shiga ciki. Madaidaicin falo ne mai ɗauke da saitin kujeru masu kyawu da tsada, sai kayan kallo, sai kuma ƙamshi ke tashi. Daga gefe kuwa ɗakin bacci ne guda biyu da ban ɗaki a ciki, sai kicin a gefe. Ya yi kyau sosai tsarin gidan, kamar na matar aure. Karima wata yarinya ce ta fito wacce bata wuce shekaru 14 ba. Har ƙasa ta tsuguna ta yi musu sannu da dawowa. Ta ce mata, "Yauwa Karima, ya gidan? Ga baƙuwa nan, ‘yar uwa ta ce, tare za mu zauna. Sai ki kai kayanta ɗaki na, a kawo mana abinci idan an gama." Karima ta ce, "Sannu da zuwa, anti." Sannan ta kwashi akwatunan zuwa cikin ɗaki. Zainabu kam hankalinta ya kwanta, a nata tunanin ai matar aure ce. Zubewa suka yi a falo, aka kawo musu abinci mai lafiya, suka ci hankali kwance, sai waya ake yi wa Rash. Suna gamawa ta ce wa Zainaba ta shiga ta watsa ruwa mana kafin lokacin fita. Nan ta sake tsinkewa da lamarin Rash. Ɗakin ya haɗu sosai, komai cif cif kamar na matar aure. Ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta shirya abinta a cikin shiga mai kyau. Tana zaune Rash ta shigo. Ta ce mata, "Har kin shirya? To ni zan fita yanzu. Dukkan abin da kike buƙata akwai shi cikin gidan nan, kuma Karima tana nan. Ga motoci nan, zan fita da ɗaya, sauran biyun kuma makullan na cikin durowar jikin miro, ki ɗauka idan za ki fita kema." Ta ce mata, "To, na gode da kulawa, Allah ya bar zumunci." Tana zaune har Rash ta fito daga wanka, ta shirya cikin ƙananan kaya, ta saka gilashi baƙi tare da kwasar wayoyinta da ake ta faman kiranta ta fice. Zainabu na ta mamaki tana faɗin, "Ikon Allah, wannan mata ai za ta kai kimanin shekaru 35." Ganin lokaci na tafiya, ta ɗauki dukkan abin da take so har da takardu da sarƙar da za ta sayar. Ta tsorata sosai da ta ga waɗannan jibga-jibgan motoci wanda akwai na kusan miliyan 20 a wurin. Makulli ta ɗauka na wata Benz baƙa ta fita a tsorace. Lokacin da ta lura ana bin ta baya da wasu manyan motoci. Zainabu na kallo ta miro yadda suke keta motoci, da alama ita ɗin suke bi. Cikinta ya ɗori ruwa domin tabbas ta san tana cikin matsala idan har da gaske ita ɗin suke bi. Wa zai fidda ta? Sharara gudu take yi sosai tana ƙara ƙurewa a cikin daji, domin ita kanta bata san inda take shiga ba, saboda hanyar ta rabu gida uku ne. Ta miƙe tsaye saboda ba sosai ta iya mota irin haka ba da za ta iya tsere musu. Yadda Allah ya taimake ta, motar na da lafiya sosai kuma sabuwa ce. Har ta kai bakin wani rafi inda ba makawa sai an kama ta, domin bata san inda za ta nufa ba. Sun kawo dab da ita sosai, ta kashe motar gaba ɗaya, ta yi alamar ta saddakar. Motoci biyu ne baƙaƙe suke bayanta, nan take suka fito, maza ne su su biyu masu ji da ƙarfi, ko da ganin yanayinsu sai mutum ya tsorata, kowannensu da bindiga a hannu, suka nufi motar tare da yi mata alamar ta buɗe. Babu musu ta buɗe ƙofar motar, kanta na ƙasa, hannuwanta na sama alamar ta yi saranda. Wani daga cikinsu ya wanka mata mari tare da janyo ta waje, ta faɗa a ƙasa, nan ya rinka janta a cikin yashi har suka isa bakin motarsu. Aka buɗe boot aka jefa ta a ciki tare da bawa sauran umarni su ɗauko motar da take ciki su biyo su. Kuka take sanyi amma ya ƙi zuwa. Zuciyarta ta yi nauyi kamar an ɗaura mata dutse, kanta ya ɗaure.
Wani irin laifi ta aikata ne da zafi haka wanda za a yi mata wannan horo? Su wane ne waɗannan mutane kuma ina za su kai ta? Akalla sun yi tafiyar kusan awanni 2 sannan ta ji alamar tsayuwar mota. Aka fito da ita, haka ake ta faman janta a ƙasa har cikin babban gida wanda ke da bene hawa-hawa. Aka yi jefi da ita a tsakiyar falo. Wani daga cikinsa aka nuna, "Kai, kai ta ɗakin sama." Gaba yayi tana jan jiki a hankali domin duk ta kukkuje, sai jini ne ke fita. Third floor suka hau, da ƙyar ta iya hawa, duk da cewa akwai lifta, amma saboda tsabar mugunta ba a hau ba. Ɗakin da aka jefa ta lafiya lau yake, har gado akwai. Ta waje ya rufe ta ya wuce, kuka mai cin rai ya kubce mata domin ta rasa dalilin wannan zalunci. Me ta yi da zafi haka? Gashi wayarta na cikin motar Rash da ta fito da ita. Ta yi kuka sosai, sai kawai ta ga kukan ba zai fushe ta ba, sai kawai ta haƙura tana roƙon Allah ya kuɓutar da ita daga sharrin koma wane ne. Rarrafawa ta yi zuwa ban ɗakin da ke ɗakin, shi ma mai kyau ne, ta yi fitsari wanda tunda aka yanka mata mari take jinsa, amma ta matse shi saboda tsabar tsoro. Shiru-shiru, bata sake jin motsin kowa ba. A ɓangaren Muhammad kuwa, tun da safe ya shirya zuwa gidansu, ya duba iyayensa, nan ya ci abinci tare da hajiyarsu har rana ta fito. Yana yi yana duba agogo saboda yana son biyawa makarantar su Zainaba ya duba ko a wani hali take ciki kafin ya wuce wurin aikinsa. Sallama ya yi musu sannan ya kama hanyar makarantar. Bayan ya yi parking ne ya isa faculty ɗinsu, ya tarar suna lecture, sai ya wuce ofis ɗin wani abokinsa da ke aiki a wurin. Suka gaisa tare da ɗan taɓa hira, sannan ya ce masa ya zo wurin matarsa Zainaba ne. Ya ce masa to ba matsala, yana zuwa. Lecture hall ɗin ya nufa, suka gaisa da malamin da ke bada darasi, ya faɗa masa wata yake nema, da yake ba su da yawa, ko da ya duba ba ta ciki. Nan ya dawo ya faɗa wa Muhammad. Sallama ya yi masa ya fita yana tunanin inda ta shiga, gashi lambar ta baya shiga. Ya daɗe a cikin makarantar bai ga ko mai kama da ita ba, hakan ya sa ya haƙura ya wuce wurin aikinsa. A ɓangaren Zainaba kuwa, shiru-shiru, bata sake jin motsin kowa ba har dare yayi. Ga yunwa tana ji, ta shiga ban ɗaki ta cika cikinta da ruwa ta fito. Dama an ce bacci ɓarawo, to shine ya sace ta. Can a cikin bacci ta ji an murje mata ƙafa da ƙarfi, ta kwala ihu. Maza biyu ne fuskarsa a rufe, sai mace sanye da niƙabi amma atamfa ne a jikinta. Ji ta yi an ce, "Buɗe idanuwanki da kunnuwanki da kyau ki saurare ni Zainaba. Zan miki wasu tambayoyi ne wanda idan kika bani amsa a sauƙaƙe kuma na sami yadda nake so, a gobe da safe zan mayar da ke har Kazaure. Amma idan kika bijire min, na san ki da taurin kai. Wallahi ba zan ƙyale ki ba, za ki ci gaba ne da zama a nan har sai na samu abin da nake so, sannan kuma na kashe ki." Duk da bata gane ko muryar wace ce ba, amma cikin dauriya ta ce, "Zan faɗa miki iya abin da na sani idan har na sani, amma ke ma da alƙawarin za ki faɗa min wace ce ke, menene dalilin ki na sawa a kawo ni nan ɗin?" Ta ce, "Uhum. Sanin ko wace ce ni ba zai tsinana miki komai ba, domin jami'an tsaro ma farauta ta suke yi, wanda babu ko shakka idan suka kama ni nan take za su harbe ni. Idan na faɗa miki ko ni wace ce, na rantse da Allah ke ma za ki iya kashe ni saboda baƙin cikin rashin imani na da kuma mugunta irin tawa. Amma dai zan iya faɗa miki idan kina so. Da farko dai, ina yarinya ta Mami?" Zainabu ta ce, "Yarinyar ki kuma?" Mari ta wankawa Zainaba, ba na son amsa tambaya da tambaya. Tana ina? Shiru Zainaba ta yi, domin bata san wace amsa za ta bata ba, kuma ta yaya aka yi Zainaba ta zama yarinyarta. Bindiga ta fusge daga hannun wanda ke kusa da ita tare da saita ta akan Zainaba. "Zan kashe ki kuma na kashe banza wallahi." Hannun matar ta bi da kallo, nan take ta gano wace ce. "Dama ke ce? Laifin me na aikata miki da zafi haka?" Kasan bindiga ta buga mata aka da ƙarfi, sai ta zube a ƙasa sumammiya. Ta ce, "Big guy, wallahi zan kashe matar nan idan bata bani amsa gamsasshiya ba." Ya ce mata, "Easy madam, mu bi ta hankali, ai akwai sauran lokaci. Tunda Flamingo ya ce sati ɗaya ya baki a kawo yarinyar domin a rufe bakin lauyan gwamnatin nan da ke neman tona miki asiri." Ta ce, "Ɗan iskan yaro kawai, banni da shi, sai na kashe shi. Har gidansa zan tafi a cikin daren nan." Ya ce, "A'a madam, kin san ba a san kin fito ba. A sace na karɓo belinki. Yanzu idan hukuma ta kama ki, kashe ki za su yi. Sau uku fa kenan kina gudowa daga gidan yari." Ta ce, "Big guy, kwana 3 fa kawai ya rage sati ɗayan da Flamingo ya bani ya cika. Gobe saura kwana 2. Bana son shiga hannun hukuma a wannan lokaci domin burina bai gama cika ba. Ina so idan ta farfaɗo ku yi ta dukanta sai ta yi magana, sannan za ku ƙyale ta." Ya ce, "An gama madam, Yanzu ki tafi kawai, kada a gane ki, domin ko'ina farautar ki ake yi. Har mu yaranki ba mu tsira ba, domin idan asirinki ya tono mu ma kama mu za a yi, shi yasa kowa ke tsoron faɗawa. Ta ce ka bari kawai, big guy, an tara abin duniya amma babu hanyar tsira da shi, babu kwanciyar hankalin moruwarsu. Idan har na yi nasarar samun Mami, za mu bar ƙasar nan ne har abada, mu gina sabuwar rayuwa ni da ita. Turƙa shi. Mai sauraro, kamar yadda wannan marubuciya ta warware mana sarƙaƙiyar da ke tsakanin Alhaji Barau, Hajiya Mariya da kuma Hajiya Lanti, haka muke sa ran za ta warware mana menene tsakanin wannan mata Mami da kuma Zainaba, domin gagarumin yaƙi ne a tsakaninsu wanda ya rinjaye na baya. Sai na ce ku ci gaba da biyo mu kawai.
Muradin zuciya.